أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau fa'ida ce muka kawo akan matsala ta ƙanƙancewar gaba, wanda gaban shi ya ƙanƙance ya ragu ba a kan yadda ya san shi da ba. Domin akwai bambanci, wasu na tasowa gabansu ba shi da girma, kuma har suka kawo lokacin da suke da wayo za su ga gaban baya ƙara girma. Akwai kuma wanda idan ya taso zai ga gaban shi da girma, amma daga baya yana ƙanƙancewa. To in da gabanka ka taso ba shi da girma, ko kuma ka taso gaban da ka baya ƙanƙance, duk za a iya amfani da wannan fa'ida. Amma akwai wani abu guda wanda mutane suke ɗaukar shi a matsayin ƙanƙancewar gaba, shine lokacin da baka da sha'awa gabanka ya koma ya kwanta, sai lokacin da ka ji sha'awa gaban ya koma babba ya zama ya girma. To wannan ba ƙanƙancewar gaba ba ce ba, wannan halayya ce ko kuma ɗabi'a ce ta gaba a lokacin da babu sha'awa ya koma ya janye ya zama ƙarami, ba shi da girma, ba shi da ƙarfi. Wanda wannan mun yi cikakken bayani akan abin da yake kawo gaba ya miƙe ya yi ƙarfi da kuma komawarsa ya zama ba shi da ƙarfi a bidiyo namu da ya gabata. Za mu ajiye link ɗin ga waɗanda suke sha'awar kasancewa da wannan bayani namu. Amma a nan ƙanƙancewar gaba, gabanka ka taso ba shi da girma kuma har zuwa yanzu ba shi da girma, ka taso yana da girma, wata matsala ta jawo ya ƙanƙance, to wannan fa'ida ita za ka yi amfani da ita. Wannan fa'ida tana wanke mara, tana magance sanyi, kuma tana ƙara sha'awa da kuzari. In kai amfani da ita duk za ka samu ƙarin waɗannan fa'idoji. Kaɗan daga cikin wasu abubuwa da suke jawo ƙanƙancewar gaba shine wasu kan taso da matsala ta tsargiya, wanda matsalar tsargiya matsala ce ta prostate infection, wanda wannan prostate infection shi zai sa mutum ya riƙa ganin jini bayan ya gama fitsari, wani guda-guda, wani kuma kamar ruwa zai fita, ko kuma mutum ya riƙa jin zafi a lokacin da yake yin fitsarin, ko kuma bayan ya gama fitsari ya ji wajen marasa yana masa ciwo ko yana masa zafi na tsawon wani lokaci ya daina, ko wanda ya riƙa fama da matsala ta gonoriya, farin ruwa yana fita a gaban shi ko da ba fitsari ya je ba, ko kuma wanda sai ya je fitsari yake ganin wannan farin ruwa, ko wanda ya masturbation na tsawon lokaci gabansa ya dawo ya kankance, duka insha Allah su yi amfani da wannan fa'ida. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samu garin habbatu sauda. Abu na biyu shine za a samu garin hulba. Abu na uku shine za a samu garin 'ya'yan fijil. Dukkan waɗannan abubuwa ana samun su a Islamic chemist. Da farko garin habbatu sauda za a samu babban cokali guda uku, garin hulba za a samu babban cokali guda biyu, garin 'ya'yan fijil za a samu babban cokali guda uku. Sai a haɗe su wuri guda, a tabbatar an gauraya su, an cakuɗe su, sun zama abu guri guda, sun zama gari guda ɗaya. Yadda ake amfani da shi shine za a ɗibi cikin ƙaramin cokali, za a samu ruwan zafi ko ruwan shayi kofi ɗaya madaidaici, za a zuba a ciki, sai a bar shi tsawon minti 5. In ya jiƙu sai a tace a sha da safe, sannan a sha da daddare. Haka za a riƙa yi, ana sha da safe, a sha da daddare na tsawon sati 3. Wannan abubuwa da ka haɗa in suka ƙare, za ka iya ƙara samo wasu ka haɗa har ya kai ka tsawon wannan lokaci da aka lissafa. Insha Allah gabanka za ka ga yana dawowa ba kamar yadda ka gan shi ba. In a haka taso za gaban yana ƙarawa, in kuma matsalar ya zamana da ka baya ka same ta, za ga abun yana dawowa kwatankwacin yadda ka san shi ko ma ya fi wannan lokacin. Saboda haka yan uwa, a riƙa kula da abubuwan da suke jawowa. In ka san matsala kaza ce ta jawo maka kuma baka bar yin ta ba, kamar masturbation, gaban ka ya kankance baka daina baka, yi ƙoƙari ka daina. In sanyi ne ya jawo maka, ka san hanyar da kake bi ka ɗauko wannan sanyin, ka yi ƙoƙari ka bar wannan hanyar, saboda a samu waraka mai ɗorewa ba tare da ana magani ana komawa kuma inda matsala take ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Wannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta a riƙa turawa group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.